Idan ka tashi haɗa website, to da wace hanya ya kamata a ce kai amfani wajen haɗa website? Drag and drop ko kuma coding? Da wace hanya? Wannan hanyoyi biyun da su ake haɗa website: hanyar coding ko kuma hanyar drag and drop. Hanyar drag and drop shine ta amfani da CMS, wato Content Management System, kamar irin su WordPress da dai sauransu. Irin website haka da za ka iya haɗa wani website ɗin ta cikin su kai tsaye, to su ne nan drag and drop. Sai shi kuma coding shine nan zaka iya haɗa website da coding da dai sauransu. Wannan abu ne da sai ka iya sannan zaka iya haɗa application a cikinsa. Amma dai zaka iya zaɓar drag and drop saboda ya fi sauƙi wajen haɗa dukkanin wani abin da yake so na website, dukkan wata picture da yake so ka saka a website, to wannan hanyar ta fi sauƙi, wato drag and drop. Ya kamata a ce ka yi amfani da drag and drop wajen haɗa website. Kuma sannan akwai kwasa-kwasan ma cikin wannan website ɗin nan mai suna munechat.net.ng, domin a cikin wannan website ɗin shop ne zaka iya siya dukkanin wani product haka da yake so daga gani a ciki. Kuma sannan zaka iya samun kwasa-kwasai na video editing ne da dai sauransu, da kuma na haɗa application. Dukkanin su mun yi su a cikin wannan website ɗin nan mai suna muneshop.net.ng. Mun gode, kar ku manta ku follow, ku subscribe, sai ma da bidiyo na gaba.
Shin ka san sabon store ɗin da muka buɗe mai suna muneshop.net.ng? A cikin wannan store ɗin akwai kwasa-kwasai da zaka iya samu. Akwai course na kyauta wanda muka yi shi. Zaka iya samun wannan course ɗin na kyauta ka koyi dukkan wani abin da yake so, amma dai wannan course ɗin na haɗa application ne, wanda zaka haɗa application ne kyauta. Kuma sannan mun yi course ɗin kyauta wanda zaka iya shiga ka je kalle shi. Kuma sannan akwai kwasa-kwasai wanda sai ka siya. Sai kuma daga baya akwai store wanda shine zaka zo ka fara taddawa. Wannan store ɗin, to zaka samu dukkanin wani product da yake so, in ma content creator ne kai ko kuma kowane kalar abu yake yi, to zaka samu irin product ɗinka ko kuma irin abin da yake so a cikin wannan website ɗin na mai suna muneshop.net.ng. Kai tsaye zaka iya shiga browser ka saka muneshop.net.ng domin ka samu damar sai dukkan wani abu. Idan ka sai abu a wannan website ɗin namu, to kamar ka siya ne a AliExpress ko kuma a Temu. To kai tsaye daga nan za a yi maka order, kuma sannan zaka iya tracking order ka a cikin wannan website ɗin namu mai suna muneshop.net.ng. Kai tracking ɗin order ka, kuma sannan ka iya ɗaukan ma ID na order ka, ka je ko ina ne, duk inda ake tracking na order zaka iya zuwa ka je kai tracking ɗinsa, domin wannan website ɗin namu yana da connection ne da AliExpress da kuma Temu. Duk za ku iya yin siyayya a ciki. Kuma sannan akwai discount na musamman wanda idan ka haɗa su da irin kasuwanni da sauran kasuwannin da muke da su a Najeriya, to za a gani wannan kasuwannin da muka buɗe, za a gani farashin ta yana da sauƙi. Kuma sannan idan ka sai kaya a nan, to ba wai zai zo a lokacin ba ne ba, zai zo ne kamar yadda za ka iya jiran sa kamar kwana 15, kwana 16 ko kuma zuwa kwana 10 haka a cikin kwanakin aiki haka, ba kwanakin banda idan ka cire Asabar Lahadi, cikin kwana 16, wanda ma ba zai kai wannan kwana 16 ba odar ka za ta zo. Oda ce za a yi maka kai tsaye daga China ta zo wajenka kai tsaye ba tare da ka sha wata wahala ba. Ko za ka shiga cikin website ɗin namu ne, in ma za ka yi payment na katin ka ko kuma za ka yi direct transfer ka biya kuɗin product, kai tsaye za ka yi tracking na order ka har order ta zo inda kake. Kai tsaye ka cike bayananka da komai da komai har order ta zo inda kake, baka da damuwa. Kar ku manta uwa, ku follow ɗin mu kuma sannan ku subscribe domin samun update akan abin da ya shafi wannan store ɗin. Kar ku manta, sai mu haɗa bidiyo na gaba.